Gadangare bakin tulu.
Na masifa, jalabi na mamaki.
Na rantsi da Allah wannan sirrin ga zuma.
Gwada wannan sirrin za ku sha mamaki.
Kaga wannan dan yatsun kan nan?
Za ku ce ni na kawo muku.
Ka soma shi a cikin zuman nan. Kana cirewa ka sa a bakinka haka. Ka san me za ka karanta? Abin da za ka karanta maliki yawmiddin ne, amma ana so ka karanta shi a cikin zuciyanka ne.
Na'am.
Kar bakinka ka buɗe. Yatsan naka yana bakinka, ka rufe bakin naka. Maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, dole sai ka karanta shi sau 41. Wannan yatsa na hannun dama za a soma shi a cikin zuma. Na rantsi da Allah, in dai dafayi kake nema, in dai kana son ka samu hanyar kuɗi ne, wallahi azim wannan ka zo ka jarraba shi sai ka samu kuɗi. Garin Allah zai waye, Allah zai san tayin da zai baka abin da ka roke shi, wallahi sai ka samu kuɗi. Kwana 3 ake yi, kafa 41. Wannan sirrin za ka gagari makiyinka da izinin Allah. Duk wanda baya son ka ci gaba, wallahi azim ba zai ci gaba a rayuwarsa ba. Kai kam duk wanda ya ga bayan ka sai dai kana sallah. Yan uwa al'umma masoyan annabi, wannan sirri ne mai mujarrabu. Duk wanda ya karo da wannan sirrin, ka fara abin da zaka fara mana, kai wa annabi salati, kuma Allah ya kara wa annabi daraja. Wallahi azim dan shi na kawo muku wannan sirrin. Sirri na shekara da shekaru ina amfani da shi. In dai ina bukatan wani abu a duniya, ina amfani da shi wannan sirrin. Ka samu mutum 15 ka yi sharing, ka cire bakin ciki da hasara, ka tura yan uwan musulmai, kowa ya ɗauka ya jarraba domin ya ji daɗi kamar yadda ka ji daɗi. Duk wanda ya buga kuma zai ji daɗi wallahi. Ka samu mutum 15 ka yi sharing, ka yi like, ka yi wa annabi salati a comment, ka ɗauka ka aikata, na maka izini. Ko da bara ka ɗauki wannan sirrin ka aikata ba, in Allah ya hada ka da wannan sirrin, ka tura bidiyon ka ba, Allah zai baka lada, Allah ya ba mu ladan da kai. Kwana 3 ake yi, kafa 41, maliki yawmiddin. Babu wanda ba zai iya karanta maliki yawmiddin ba. Na baku wannan sirrin saboda mutuncin annabi. Ga kuma masu bukatan fatashi da jalabi, wayanda an jefe su sun rasa yadda za su yi, ko kuma wayanda rariyar hannu ne yake damun ka, dan kasuwa ne yana ta neman kuɗi, sai kaga kuɗin ba sa taruwa, farin jini ne babu, kana ta ciniki ko jarinka ne yayi kasa. Ka mallaki wannan sabulu da nake maka bayani, wallahi lazim zaka samu farin jini, zaka samu ɗaukaka, zaka samu fatahi da jalabi, kuma Allah zai kare ka da kariyansa. Sabulu ne ake hadawa, wanka ake yi da shi, ba a amfani da shi a bandaki. Idan kana son ka hada wannan sabulu, ka shiga shafin namu, ka saurara, ka ɗauka ka hada yadda ake hadawa. Farin luguji ne, ba uban da zai hada wannan sabulu ya ce maka bai samu fatahi da jalabi ba. In farin jini kake so, ka zo ka hada. Mun yi bayani yadda ake hadawa. In za ka iya hadawa, ka je ka hada, babu bakin ciki, babu hasada, kowa ya je ya hada. In kuma ba za ka iya hadawa ba, ka duba kan profile namu, muna da hadidi, akwai nambobi, ka ɗauka kowanne, ko za ka kira ko ka yi magana a WhatsApp. Insha Allah duk inda kake sakonka zai soka. Insha Allah. Ko kuma kolli kike so, kina so ki mallaki wani ne a duniya, kin yi kin yi kin yi kin gagara, ko kuma kana so ka mallaki wata, ka buga ka buga ka buga, gaba ɗaya baka samu hankalinta ba, akwai kolli. In dai ka yi amfani da shi, ka bashi minti 30 ko kuma ki bashi minti 30. Ko mai gidanka da kake so ka mallaka, ko mai gidanki, ko saurayinki, ko budurwanka, duk wanda kai wa, wallahi lazim sai ka mallake shi. In kuma kai dan siyasa ne ko kuma kai basarake, akwai mai farin jini. Na rantsi da Allah Annabi Muhammad, sai kai farin jinin mutane da aljanu. Duk abin da kake so akwai nambobi akan profile, ka ɗauka ka kira, ko kuma ka yi magana a WhatsApp, ko kuma ka kira manaja namu 070 73 41 44 44. Insha Allah duk inda kake zai turo sakonka. Na baku wannan sirrin saboda annabi.